من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana wa'inda Allah ya tara mu a wannan masallaci na Usman bin Affan, a kuma wannan dare mai albarka, daren Talata, 19 ga watan Shawwal, shekara ta 1439, 33 ga watan Jun ko kuma 3 ga watan Julai. A ni 33 ne yanzu tukuna, ba mu san nan cikin dare ko gobe abin da zai faru ba, amma dai yanzu 33 ga watan Jun, shekara ta 2018. Ina yi muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin taimakon Allah da kyautatawarsa a gare mu ya raya mu zuwa wannan lokaci. Ina kan hanya, limamai suka buƙaci in tsaya in ɗan bada wasu ɗan takaitattun nasihohi. Jiya mun yi karatu a masallacin Juma'a na Kubuwa, ɗazu kuma mun yi a wani masallaci a Suleja, ga kuma mu yau a masallacin Usman bin Affan wanda aka fi sani da Banex. Ina kan hanya ta komawa gida, kuma a dalilin ba jirgi yau shi yasa har wannan darasin zai kasance. Don haka nafila ne ba farilla ba. Muna roƙon Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa, Allah ya muna albarka ga zaman nan namu, Allah ya azurta mu fahimtar abin da za mu karanta daga cikin nassin Ƙur'ani da hadisi, ya kuma sa ya zamo abin da za mu yi aiki da shi domin mu yi hujja da shi ranar alkiyama. Za mu yi karatu a shafi na 412 cikin Alƙur'ani mai albarka, a kuma cikin Suratul Luqman, daga aya ta 12 zuwa aya ta 19, inda za mu karanta wasu nasihohi da wasiyoyi da wani bawan Allah ana ce da shi Luqman, wanda sura sukutum aka ba shi cikin Ƙur'ani, sunansa Luqman ibn Ya'ur. Wasu malamai sun ce ɗan ƙanwar Sayyidina Ayyuba ne alaihi salam, wasu ka ce a ɗan innarsa ne, ma'ana ƙanwar uwarsa, ƙanwar mahaifiyarsa. Ma'ana dai yana da zumunta da dangantaka da Annabi Dawud, kuma a zamani guda suka yi. Amma shi annabi ne ko ba annabi ba ne? Alhafiz Ibn Kasir ya ce jumhurin malamai sun ce ba annabi ba ne. Da wasu suka ce su ba su yadda ba gaskiya annabi ne. Ya za a ce Annabi Dawud bai da sura cikin Qur'ani, Annabi Isa bai da sura cikin Qur'ani, Annabi Yahaya bai da sura cikin Qur'ani, Annabi Zakariya bai da sura cikin, a ce wani ba annabi ba yana da sura cikin Alqur'ani? Wannan bawan Allah, Allah ya albarkace shi da hikimomi, shi yasa sunansa ya rataya da sunan hikima. Duk aka ce Luqman za a ce Alhakim, Luqman gwani mai fahim, mai hikima. Abinda ake ce ma hikima shine Allah ya baka basirar gane abinda mafiyan mutane ba su ganewa, ko ya baka ikon hango abinda da yawan mutane ba su hangowa, ko ya baka nasarar tsara abinda mutane ba su iya tsarawa. Galibi shekaru suna sa a samu hikima. Shi yasa kuka ji Bahaushe na cewa abinda babba ya hango, yaro ko ya hau dutse ba ya hango shi. Saboda me? Saboda yau da gobe duniya makaranta. To shi wannan Luqman Yana da hikimomi waɗannan da muke ce ma duniya makaranta. Wasu daga cikin hikimominsa na shigar da su cikin littafi na duniya makaranta. Kafin mu je ga hikimomin da Alkur'ani ya ɗauko nasa, bari ku ji su kaɗan daga cikin hikimomin da Allah ya bashi wanda suka sa wato ya yi daraja, ya yi fice. Wasu malamai sun ce bawa ne, wannan ma ita ce magana da aka sani a tarihi. Bawa ne kuma a gidan mai gidan, shi ba shi ne shugaba a cikin bayi ba. Amma idan matsala ta faru, to nan take sai Allah ya bashi ikon da zai warware ta. Ana samun wannan, mutum ya zanto ba a ɗauke shi wani abu ba, amma in buƙata ta kama shi kenan sai ya daraja, sai ya kima. Innamal mar'u bi asgharihi lisa qalbihi wa lisanihi. Abu biyu ne dan adam, zuciyarsa da harshensa. Inda duk suka yi kyau, to duk inda ka je kai ne gaba. An shirya wani ayari suka shiga wurin Harun Rashid, sarkin musulmi na zamanin daular Banu Umayya. Sai suka ce wani yaro ya tashi ya jawabi. Sai sarki ya aza musu faɗa, ya ce duk cikin ku dattawa ba mai magana sai wannan yaron. Sai yaro ya ce Allah ya taimaki mai martaba, shi mutum ba da girmansa ake kallo ko shekarunsa ba, ana kallon sa ne da zuciyarsa da harshensa. Sai ya fara sako su irin hikimomi, sai da Haruna Rashid ya sake baki yana kallon sa, sai ya ce ci gaba da magana yaro. To ana samun haka a wata ma'aikata inda ake kera motoci. Wannan kuma labarin na kawo shi cikin abokin fira na biyu. Wani bawan Allah ne mai arziki, sai ya sha'awar a yi masa mota wadda babu irinta. Shi yana son samfurin da kowa bai da irin shi. Sai zai tuntuɓi wani kamfani na motoci, suka amince. Sai aka kira injini suka zana. Ya zo duba zanen, ya tabbata motar ta yi masa, sai ya ba da deposit aka kera masa ita. Ranar da aka kammala kera ta, ya je gayyato manya-manyan abokansa na duniya, aka zo a yi bikin karɓar mota, a biya sauran kuɗi. Aka shiga workshop, aka tada mota, aka yi komai, aka yi kuwa, aka ji daɗi, aka ƙare. To wurin fita da motar sai aka lura an samu matsala. Ashe injiniyoyin da suka zana ta ba su yi la'akari da gate na fita daga workshop. Saboda haka da sentimita 2 ta haura ginin, ba ta iya fita, ba ta tafi iya fita ta ƙofar ba. Ai kuwa sai hankali ya tashi kuma. E to shi mesin da ke aikin gidan sai ya zo ya ce mai gidan, Allah kar ka damu, a fasa ƙofar a fidda motar ne, insha Allah ka bani kwana 2 zan gyara maka shi kamar ba a yi ba. Sai mai kamfani ya ɓata rai, wato za a ɓata masa aiki kamfani. Sai shi kuma injiniya na mai fentin motoci ce ta ba matsala, a danna ta ta wuce, ni zan yi panel beating in dawo da ita kamar ba a yi ba. Shi kuma ɗan kasuwa da ya sa aka yi masa sabon mota sai ya ga abin bai yi ba. To ya za a yi? Ana ta cece ku ce. Sai wani lebara ya taso, sai ce ranka na ji kuna ta tattauna, ko in ba da shawara ne? Ya ce ka ba da shawara mana. Sai ce me yasa ba za ku ɗan rage iskan tayoyin su yi ƙasa sosai ba, sai ku fitar da ita yi so daga baya sai ku hura. Kenan sai aka yi ta tafi. Kaga hikima kenan. Shi ne Allah ta'ala ke ce yu'til hikmata man yasha. Allah yana ba da gwaninta ne ga wanda ya so. Don haka karkara na mutane, kar ka ɗauka kafi kowa. Kullum akwai wanda ya fi ka, akwai wanda kai ke daidai da kai, akwai wanda kai ko kafi shi. To in kai da wannan baka girman kai. Luqmanul Hakim yana da hikimomi da yawa, sai na ga kamar ina ce zan karanta muku su don na zo da kamar guda 25 a nan. Bari mu je kai tsaye zuwa ga wasiyoyin Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul Luqman yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa laqad atina Luqmana al-hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. ووصينا وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله Inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al umur. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Waɗannan su ne ayoyi guda takwas da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin Luqman al-Hakim a cikinsu. Tabaraka wa ta'ala yake cewa laqad atayna Luqman al-hikma. Haƙiƙa mun ba wa Luqman hikma. Wannan ma yana daga cikin abin da yasa wasu malamai suka ce annabi ne, saboda me? Suka ce ai hikima annabta take nufi. Domin annabawa da yawa da Allah ya faɗa cewa ya ba su hikima. To amma kuma idan ana magana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai a ce an bashi Qur'ani, an bashi hikima. To shi kuma wace hikima aka bashi? Kaga ba abin da aka bashi banda Qur'ani sai me? Sai hadisi. Shi yasa malaman sunna suka ce shi ma hadisi wahayi ne. Sunna wahayi ce, ba ra'ayi ba ce. Kar ka ɗauka wai annabi duk abin da ya faɗa in bai ba Qur'ani ne karanta ba ra'ayinsa ne ko fahimtarsa ce, a wahayi ne. Don Allah ta'ala shi ke karantar da shi abin da yake faɗa ma mutane, kuma shi ya tsarkake shi da cewa baya furuci da son zuciya. Haka shi hikima a gurin sai ta ce sunna. To wasu malamai suka ce to wannan Luqman kenan hikimar da aka bashi irin ta sunna ce. Don haka shi ba annabi ba ne ba. Ala kulli halin, annabi ne ba annabi ba ne, Qur'ani bai faɗa ba. A wani karni aka yi shi, Qur'ani bai faɗa ba. A wani gari aka yi shi, Qur'ani bai faɗa ba. Wa bai shekaru rayuwarsa, Qur'ani bai faɗa ba. Saboda me? Saboda ba nan darussan da addini ke so mu koya suke ba. Da yawan malamai suna cewa Jibalun Nuba can gabascin Sudan ko kudancin Sudan can aka yi shi. Wasu suna cewa cikin Asyut ko Aswar a ƙasar Masar. Ala kulli halin ɗan Afirka ne, amma ina ya fito Allahu alam. Ɗan Afirka ne amma mai gwaninta, wanda sura gaba ɗaya aka bashi cikin Ƙur'ani ita ce suratul Luqman. Allah ya ce anishkur lillah, mun ce masa da Luqman ka gode ma Allah. Wannan ma na cikin abin da ke sa su ce annabi ne. Don me? Don ai kamar Allah na ce mun masa wahayi cewa ya gode ma Allah. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Wanda ya gode kan sai ma godiya. Ma'ana lokacin da kake bauta ma Allah, Allah baya amfanuwa da bautarka. Wani annabi faɗa hadisi Abu Dharr cewa duk duniya in ta taru kowa ya zama kamar annabi Muhammad wajen takawa da tsoron Allah, Allah bai karuwa da komai. Duk duniya in ta taru kowa ya zama kamar Iblis, duk a finjire ma Allah akan gare, Allah bai raguwa da komai da wani. Saboda haka muna gode ma Allah ne don mu amfana, muna bauta ma Allah ne don mu ɗaukaka, muna bin Allah ne don mu ci moriya, mu ci riba. Wannan shine manufar zaman ka bawan Allah. Idan kana bawan mutum zai bautar da kai, ya wahal da kai, ya ci moriyarka. Idan kana bawan Allah zaka ci moriyar ni'imomin Ubangiji. Don haka anishkur lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun hamid. Wanda ma ya kafirce fa inna Allah ghani, Allah wadatacce ne, ba ya buƙatar ibadarku. Don haka duk abin da Allah ta'ala yake mana na kira mu zo mu bauta masa ba don yana buƙatar bautar ba ne, don yana so ya mana gata da tukwicin da zai bamu. Kana da yaro ɗan makaranta, kana so ka sa shi ya yi ƙoƙari a makaranta, sai ka ce in ka ci jarrabawa zan saya maka keke. Saboda Allah don ƙashin kanka za ka sai keken? Don cin jarrabawa sana amfanin ka kai? Eh, yana amfanin ka don za ka ji daɗi. Amma waye mai cin moriya in ya zan abin ƙwarai? Shi ne. Wani lokaci na tara yara na abin da nake gaya musu, in ce musu ina babana? Ce ya rasu, wasu su ba su san shi ba. In ce to shi min tarbiyyar da ta sa kuke cin moriya ta yanzu, amma shi ya tafi yassa. Don haka abin da nake ɗora ku akai, ina son ne nan gaba kuma ɗiyanku su ci moriyarku da iyalanku, ba ni ba. Nace ni yanzu insha Allah na tsallake katanga, ɗan abin da ya rage min na rayuwa ba Zan rasa abin da zan ci ba. Ban buƙatar wani ku yanzu ya girma ya sai min motar da ban hau ba, ko ya gina min gidan da ban shiga ba, ko ya bani rigar da ban sa ba. Haka duk abin da nake muku don ku da ke kaga ashe kenan wannan misali ne kawai kai da ɗan ɗanka. To Ubangiji da bayansa yana musu ne don buƙatar su, ba don tashi buƙata ba. To sai Allah ta'ala ya kawo hikimomin Luqman da yake ya ce wala qad atina Luqman al-hikma, mun ba shi hikima, sai ya zakulo mana guda 10 daga cikin daɗaɗɗen maganganun shi da tsadaddun hikimomin shi da muhimman fatawoyi da nasihohin da ya maɗansa. Sai ce wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Manzo Allah ka karanta musu labarin Luqman lokacin da yake ce ma ɗansa ne masa wa'azi, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, kada kai ma Allah shirka, inna shirka la zulmun azim, shirka babban zalunci ne. Kun gana akwai darussa, kula da iyali, kula da yayanka, zaune da suka yi musu wa'azi, faɗakar da su, karantar da su, lurar da su hanya. A suratul Baqara Allah ta'ala ya faɗa mana yadda Annabi Ibrahim ya tara ‘ya'yansa ko yana tambaya su, mata abuduna min ba'di? Qalu na abudu ilahaka ilaha annabi Yaqub kenan, annabi Yaqub. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Dai ya samu kwanciyar hankali, yanzu in ba ni ya za ku yi? Kenan kula da iyalinka wajibinka ne, faɗakar da su da yi musu wa'azi wajibinka ne. Abinda baka iyawa kuma sai ka sa a yi. Baka iya karantar da matarka, kai ta makaranta. Baka iya tarbiyyantar da yaronka, miƙa shi da za a tarbiyyantar da shi. Amma haƙƙinka ne daga haifuwarsa zuwa balagarsa ya zamanto ka tattara shi wuri guda ka ilmantar da shi. Abinda ake a ƙasar Hausa na sakin ɗiya yadda aka ga dama, yaro ɗan shekara 4, shekara 6, shekara 7 ya nema ma kansa abinci don ya yi karatu, wannan shirme ne, ba addinin musulunci ba ne. Karatun ne addini, ba wannan sakin ɗiya da ake yi suna bara suna lalacewa, ana kidnapping ɗinsu, ana tsafi da su da sauransu ba. To darasi na biyu a cikin wanda aya shine cewa ya bunayya la tushrik billah, in za ka yi kai da lutuf, kai da tassauci, ya bunayya. Kun gane? Wato wannan yana nuna cikin lalama da rarrashi yake kiran ɗansa. In ka sa harshness, akwai lokutan da baka cin nasara, musamman idan yaro ya kai ƙarshe ƙarshen teenage, 15 zuwa 19, wannan lokaci taurin kansa yana da yawa. In ka ce kai da zafi baka iyawa. Yana da lauɗi sanda yana 8, 7, 8, 9, 10, lokaci yana ganin ka kai ne model. Amma yanzu fa gani ke kai fa old model ne kai, an wuce yayinka. So sai ka bi a hankali. Dan adam yana da wahalar raino, saboda Ubangiji ya tsara masa rayuwa marhala marhala. Watanninsa 7 na farko daban, shekarunsa 7 na farko daban, shekarunsa 7 na biyu daban, shekarunsa 7 na uku daban. Ba ya zama mutum sai ya wuce 33. Amma kaga sauran halittu ba haka ba ne. Da yawa in na yi ma mata wa'azi ina ba su labarin tarbiyya, nikan ba su wani labari kuma sai su gaskata ni. Ban sani muku kuna gaskata ni na faɗa muku. Na ce an taɓa haifuwa a gidanmu, aka haifi tagwaye da sassafe da asuba, amma cikin ikon Allah ko da aka yi da hantsi sun fita waje suna wasa. A gidanmu aka yi wannan haifuwar. Allah ji kan mallam. Liman ka yarda? Akuyar gidanmu ce ta haife su. To saboda Allah idan na ce mata ta haife su kuna yarda? Nan ba saba da haka ga ɗan adam ba. Amma su dabbobi cikin ƙanƙanin lokaci sun girma, sun shiga tasu rayuwa, amma ɗan adam wahalar raino ne da shi. So sai ka jajirce, sai ka bi a hankali. Shekara 7 nan na farko aiki ne. Sannan sai an haɗa Ƙarfi da ƙarfi, ma'ana sai an haɗa ƙoƙarin miji da ƙoƙarin mata, ƙoƙarin uwa da ƙoƙarin uba. Kar ka bar ta ita kaɗai da harkan sha'anin tarbiyya, tun da fitar ka safe baka koma sai dai baka san ma me yaran ke yi ba. In sun kai matasa baka san ina suke zuwa ba, baka san wa ke tare da su ba. In suna da ɗaki baka san menene ke gudana a ɗakin ba. Aiki ne babba fa, tarbiyya aiki ne. Darasi na uku cikin wannan aya shine yadda Luqman ya nuna cewa ya san abin da ya fi komai muhimmanci a duniya. Kullum ka duba abin da shine babba. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kar ka da kai ba Allah shirka, saboda shirka babban zalunci ne. Shirka ta zan zalunci saboda me? Saboda Allah shi kaɗai ya ka ba tare da kowa ba. Ya za ka bauta masa tare da wani? Arzikinka hannun Allah shi kaɗai ke ba tare da kowa ba. Ya za a yi ka bi wani? Duk lokacin da ka ɗauka ce akwai wani mai yi ba Allah ba, ka saki hanya. Don haka ka riƙe Allah ka saki kowa. Wannan ita ce wasiyarsa ta farko, kuma ya nuna masa hatsarin shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kafa hujja da wannan maganar tasa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Sahabbai suka ce wa wannan aya tana da nauyi. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulm, ba su haɗa imanin su da zalunci ba. Suka ce yanzu annabi akwai wanda bai zalunci? Ko ba kai komai ba ka zalunci kanka. Sai annabi ya ce laysa zulma alladhi ta'nun, alam tasma'u ila qawli ar-rajul salih Luqman wa huwa ya'idhu ibnahu, wa huwa ya'idhu ibnahu yaqulu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Annabi ya kafa hujja da maganarsa. Da Allah ya ce imani ba a haɗa shi da zalunci, sai suka ce annabi akwai wanda baya zalunci? Sai ce ba wa zalunci da kuke nufi ake nufi ba, a'a babban zalunci ake nufi wanda Luqmanu ya ma dan sausi ce inna shirka la zulmun azim. Shi yasa wajibi ne musulmi ya san shirka kamar da yake wajibi ya san tauhidi. Wani ya yi alwala ya ƙare sai ya ce zai je ban ɗaki ya dawo sannan ya shiga masallaci ya sallah. Saboda me? Saboda bai san abin da yake karya alwala ba. Wannan yana baka labarin abin da da gani ne falima. Ya yi alwala ya ƙare sannan ya ɗauki buta zai je ban ɗaki. Ce ba za ka yi, wai zai kama ruwa. Ce to ba ka yi ba kafin, ai wai sai ya kama ruwa sannan ya zo ya sallah. Bai san alwala tana warware an ka shiga ban ɗaki aka biya buƙata. To ka san tauhidi, ka san la ilaha illa, ka san Muhammadu, sai an baka saba ke warware shi ba, kana da matsala. Sannan shirka hatsarinta shine da yawa a ɓoye take. Akwai ashirkul jali, amma ashirkul khafi shine abin tsoro. Boyayyar shirka wadda baka saurin gane ta, sai da ilimi, sai da zuwa makaranta, sai da kusantar malamai. Allah ta'ala ya ce wa wasaina al-insana biwalidayhi. To fa nan malamai suke ta ƙarin juna sani. To wai wannan maganar ta wace? Tunda can Allah ta'ala ce wa laqad atina Luqman al-hikma, ya ce wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu. Sannan can gaba za mu je ya ce ya bunayya inna in takum mithqala habba, ya bunayya aqimis sala wa amur bil ma'ruf wa la tusair khadda waqsid fi mashi. To wannan wa wasayna al-insan, shin jumla mu'tarada ce Allah ne ya faɗe ta koko duk cikin wasiyar Luqman ne? Kowanne na iya kasancewa. Al'ada Alƙur'ani ce duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo magana a bi shi shi kaɗai kada a yi shirka, to sai ya gwama wannan da cewa a bi iyaye. Haka a nan ma da Luqman ya wasici da shirka, shi ko Allah sai ya wasici da a bi iyaye, saboda adalcin Ubangiji. Duniya cikin halittu ba wanda yake da falala a kanka kamar wanda ya kawo ka duniya, iyayenka kenan. Shi yasa aka ce da iyaye sun san yadda Allah yake kariyar haƙƙinsu, to da ba su shiga nasu haƙƙin ba. Misali, da iyaye ba su hana abauta ma Allah ba, saboda shi yana ta kariyar haƙƙinsu. In ka faro daga Suratul Baqara, wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ka ce wa bil walidaini ihsana. Kaza Suratul Nisa, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini Ihsana. Kazo suratul an'am, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana. Kazo Isra'i, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Sai gashi cikin Ankabut, wasaina al insana bi walidayhi husna. Sai gashi cikin Luqman, wasaina al insana bi walidayhi hamalatu ummu. Sai gashi cikin Ahqaf, wasaina al insana bi walidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurha. Duk inda Allah ta'ala ya ce abi Allah, sai ya ce a riƙe iyaye da kyau. Da kuma duk inda Allah ta'ala ya magana iyaye, sai ya faɗi matsayin uwa mace, sai ya faɗi nata fifikon. Nan kaga sai Allah ta'ala ya ce wasu ne insana bi walidai, sai ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahn. A haƙafi kuma ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha, ta ɗauke shi wahala, ta aje shi wahala. Nan kuma ya ce ta ɗauke shi cikin rauni, rauni bisa rauni. Wa fisaluhu fi amain, kafin ta yaye shi sai an shekara 2. Ko ta daina bashi nono ba ta yaye shi, ko ta yaye shi ta bar bashi nono, to ba ta iya sakin sai ya je ƙofar gida, ko tana iyawa? Da ya rarrafa ya kai ƙofa za ta rugo da gudu, ko sallah take tana katse ta. Idan cikin sai kumbure, ta shiga damuwa, bai da wani yare da yake magana shi a wani lokaci sai me? Sai kuka. In ya ji daɗi ya yi kuka, in ya samu damuwa ya yi kuka, in cinnaka ta taɓa shi ya yi kuka, in ya ji yunwa ya yi kuka, in ya ji kewa ya ji ba alamun kowa ta da shi kuma ya yi kuka. Language guda gare shi duniya shi ne kuka. Kai ne fa Alaji kan mallam asabe ne, kai ne, kai ma haka ne liman, Hadda kai liman.
Hada ni malam.
A lokacin baka da abin da zaka wanda kuka, ita kuma da ta ji kukan nan signal ne, ta fahimci karatun, sai ta sheko da gudu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a masallaci, yana son ya tsawaita ta, sai ya ji kukan jinjiri can bayan masallaci, wata baiwar Allah tana ɗauke da shi, sai maza ya takaita sallar saboda irin damuwar da za ta shiga. Ka ji fiqhul liman. Haka liman ya kamata kuna da fiqhu koyo shi na masallata. Na taɓa shiga wani masallaci a nan Abuja, ana raka'a ta huɗu, ina tari, ina ƙoƙarin liman ya tabbata na shigo, yana ruku'i fa, sai da na zo zan ɗaga Allah sai ce sami Allahu liman hamida. Nace kai, wannan limamin inda ana kai limamai kotu da ana kai shi kotu, ya hana mini samun sallah. Da ya dan jira ni jim kaɗan zan samu. Haka sai da na Umar yake, in yaji mutane ta shigowa sai ya ƙara tsawon karatu, in kuma ruku'i ne ke sai ya tsaye ya zaman sa har sai kowa ya samu. Fiqhul liman kenan Alaji kamala. Kuma zai sa mamu ya so ka ya ji lalle wannan limami ya sa abin da yake. Shi wani yayanmu da yake irin yana da ɗan matsala haka, yana zuwa masallaci, liman ya ce assalamu alaikum, ya ce eh, ce wallahi sai na rama. Sati guda bai dawo masallaci ba, ya rama kenan. Don haka liman ya rasa fasinja daga ran nan. Na buƙata. To shine Allah ta'ala ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahan. Don haka ko cikin iyayen uwa tana da wani fifiko na daban saboda ƙarin wahala da take da ita. Ta ɗauki ciki ta yi laulayi, cikin nan ya girma ya nauyi, tana tuttura shi haka za ta je kicin tana aiki. Mun ta zo hutawa likita ya ce sam ki aiki, ana buƙatar ki ta aiki, haka nan za ta yi ta yi. Allah ya taimake mu maza da ba mu ciki. Don gaskiya da sai mata su yi dariyar mu da yawa, sai mun yi raki da yawa. To ba nan take ba, sai an zo naƙudar haihuwa, sannan rikicin Angola yake. To in aka ƙare kuma aka haihu ana murna, kuma wani taulayi kuma ya shiga. Daga nan harkar reno ta fara kuma. Ba za a barka ba har sai lokacin da duk ka tsotse basirar tata, duk ka ɗauke mata jin daɗi, kyawunta ya tafi, kuzarinta ya tafi, himmarta ta ƙare a kanka, ba abin da take so banda ta ga ka ɗaukaka. Shi ɗaya yana da wani bambanci da sauran 'yan adam. Yadda Allah ya halicci ɗan adam ba ya so a wuce shi, amma banda mutum guda shi ne ɗansa. In yanzu liman kake na masallacin Banex, sai aka ce ma yaronka Allah ya sa ya zama liman masallacin National Mosque, sai ka ji daɗi, ya wuce ka ya gaba. Duk abin da kake da shi aka ce Allah ya ba ɗanka fiye da kai, zaka ji daɗi. Amma shi kaɗai Ko ɗan uwanka da uwa ɗaya uba ɗaya ka ce Allah ya fifita shi ka baka jin daɗi. Kai karewarta kai naka uban so kake ka wuce shi, amma shi baban naka ƙoƙari ke ka zo ka wuce shi. Haka ne ko ba haka ba? Kullum fatar muke mu reni ƴaƴanmu su wuce inda muke. To shi yasa Allah ce mu kula da haƙƙinsu. To wani abin da zai baka mamaki, duk ayoyin iyayen nan kaka kafcin Qur'ani ba inda aka ware uba, sai dai ana faɗan su tare, amma sai a faɗi muhimmancin uwa. Saboda me? Saboda uwa rawarta tana ragewa, rawar da take taka tana ragewa in kai hankali ka girma, sannan uban zai kama. Ko da kai wayo, ka san baba ke kawo cefa ne, ka san baba ke kai ka makaranta, ka san baba ke ɗinka maka uniform, in an ce a ba da a sai littafi shi ke baka kuɗi, in kana son switch shi zai ɗauke ka zuwa supermarket, baba ke ɗauka ka koya wata duk wata buƙatar ka baba ne. Saboda ka kamanta irin hidima da ɗawainiya da wahala da ta yi. Naka shi baba aikinsa a fili yake, nata ya rage ko da kai hankali. Da yawan abin da ta yi baka san kayi ba. Inda za ka zauna da mahaifiyarka ce, don Allah ina son ki faɗa mini me kike tuna game da rayuwa, za ta yi dariyarka. Ta yi dariya saboda me? Saboda akwai ranakun da tana son bacci amma ka hana ta. Akwai ranar da kukanka ya sa ta kuka ba yadda za ta yi. Ka yi kuka ta ɗauko ka ta baka mamaka ce baka so. Ta rarrashe kai bacci ka ce baka jin bacci. Ta yi nan da kai ta zagaya da kai ka ce baka so. Ta ɗauke ka ta goya ta rasa yadda za ta yi, kuma baccin nan yana damunta. Ka hana ta komai, kukan nan kawai kake ba ta san me dalili ba. Wata rana yaro na ya tashi irin ƙarfe 1 dare ya ta fitina, ya ta fitina, muka rasa abin da yake mana daɗi duniya. Sai da safe muka je asibiti sai a gano ashe wai kuraje ne suka shiga cikin bakinsa, su ne yake muku kuma ba mu sani ba, ba mu iya gane ba. Kuma shi bai da yaren da zai faɗa mana in ba kukan nan ba. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ke ta nuna mana musan daraja da matsayin waɗannan bayan na Allah da ke tare da mu, da suke kula da mu. Yace wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka. Nayi wasici in ji Ubangiji ka gode mani da uwayenka. Nan duk da fasilar da Allah ta'ala ya sa kuna gane wato tana nuna ƙarfin daraja da matsayin iyaye. Don duk abin da za ka yi sun kake sawa. Na gode ma Allah sannan wane, ko? Ni na yarda da Allah sannan wane, Allah ya taimake ni sannan wane ya taimake ni. Amma na Allah ta'ala ce an shkur li, sai ce wali walidai, bai ce summa walidai ka ba, summa li walidai ka, ya ce wali walidai ka, ka gode min kuma daidai ka gode ma iyayenka. Ilayal masir, gare ni za ku dawo ku duka, kuma zan yi hukunci. In ka yi da'a zan maka hukunci, in ba ka yi ba kuma zan maka hukunci. To akwai iyayen da duk wannan ƙoƙarin da Allah yake masu na a yi musu da'a, su ku ba su kare haƙƙin Allah. Akwai daga cikin sahabbai wanda mahaifiyarsa ta ce wallahi ba zan ci abinci ba, ba zan sha abin sha, ba zan shiga inuwa ba sai ka rabu da Muhammadu. Ya ce umma ta ce ki neme ni duk abin da kike so duniya, amma wallahi rayuwa in 100 gare ki suka rinka fita ɗaya ɗaya har 99 suka fita, wallahi ba zan bar musulunci a ta 100 ba sai dai ki mutu. To sannan ta ci abinci don ta gane abin ba rawa ba tumami. Musu Allah ta'ala ce wa in jahadaka, in suka nace maka. Ku ji kalmar jihadi fa aka yi amfani da ita don ka fahimci irin yadda wasu iyayen suke da matsala. Wai ala tilas sai yaron su ya bar sunna, ala tilas sai ya bar makaranta addini, ala tilas sai ya aski gemu, ala tilas sai ya abubuwan da ya saba ma Allah. Wa in jahadaka, in sun nace maka, sun yi ƙoƙarin lalle ala an tushirka bi ma laysa laka bi ilm, sai sun sa kai shirka da ni ga abin da baka da ilimi akan sa, fala tuti'huma, nan kar ka bi su. Amma duk da haka wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, yi zaman ƙwarai da su. Mahaifinka ba musulmi ba ne, yana so sai ka bar musulunci ka shiga addininsa, to kar ka shiga, amma kuma ka kyautata zamantakewa da shi, ka yi masa magana mai daɗi, ka faɗa masa abin da zai daɗaɗa masa rai, kamar da Annabi Ibrahim ya mahaifinsa, ya abati inni akhafu an yamassaka عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. يا أبتي لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للإنسان، إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبتي إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا. يا أبتي، yana ta kiransa cikin lumana. To ka bi shi a hankali, kada ka zungure shi, kada ka takura masa, kada ka zage shi. Wala taqul lahum uff ko asha, kada ka ce masu balai ar ko tir. Duk kalmar da akwai kwatsewa ko tsawatarwa cikar ka gaya musu. Allah ya ce wa sahibu ma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilai, amma ka bi hanyar wanda ya koma gare ni, summa ilayya marji'ukum, sannan zuwa gare ni makomar ku take ku duka da kai da iyayen. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zan ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikata. To kun ga Luqman ya fara da wasiki da maganar shirka, sai Allah ta'ala ya kawo maganar biyayya ga iyaye, kar a saba masu, sannan sai ka ci gaba da wasiyar Luqman. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Yace ya kai dana, ina so ka sani. Ya gama maganar kar a yi ma Allah shirka, sai da yana faɗin girman Ubangiji da darajarsa. Ya bunayya, ya kai ɗana, inna in taku mithqala habbatin min khardal, in aka samu ƙwaya ta burburwa ɗigo guda, kaga burburwa, tsintsiyan burburwa, kowa ya sai da 'ya'yanta suke. In ka ɗauko guda kan murje shi, 'ya'ya da yawa ne. To in ka ɗauko wannan ƙwarar guda, ya ce to wannan ƙwayar fatakun fi sakhratin, a same ta akan wani dutse, aw fi samawati, ko can cikin sammai, aw fil ardi, ko nan a ƙasa, ya'ti biha Allah, Allah na shirin tahowa da ita. Wannan magana ta ɗauka fuskoki guda uku. Fuska ta farko, ya kai ɗana ka sani komai baya ɓoyewa ga Allah. Allah ya san komai. Don kar kai tunani akwai inda zaka ɓoye masa ko akwai inda zaka shiga lungu inda baya ganin ka, babu. Tana ɗaukar ya kai ɗana kar ka damu da arziki, arzikin da yake naka ne, duk inda yake sai Allah ya kawo maka shi, babba ne ko kaɗan. Yana ɗaukar ya kai ɗana kar ka yi zalunci, zalunci hatsari ne da shi, komi ƙanƙantar abin da ka yi zalunci ran alƙiyama sai Allah ya bincike ka shi. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa game da wanda yake zalunci na ƙasa, abin da yanzu muka bai da shi ba komai ba, sai mutum ya ƙara a cikin filin jama'a, ya ce a ƙara masa ƙafa uku a hanya, ko ya takura ma hanyar mutane, ko ya takura ma hanyar ruwa, ko ya shiga filin da ma ba nasa ba. Mai sauƙin a ce filin maƙaucinka ne mutum guda ka zalunta, amma filin hukuma duk na al'umma ne fa. Da Muhammadu da Haruna da Matthew da Emmanuel duk sai an hisabi da kai da su ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi ce to duk wanda ya zalunci na shibran ta guda na ƙasa, za a naɗe ta taƙan nan har ƙarƙashin ƙasa ƙasan bakwai, a ɗora masa a wurin ranar alkiyama ce je wurin hisabi. Hadhi gudratu fulan, ga zalunci da wani yi. Yasa ranar hisabi akwai abubuwa. Allah kai mana gafara, kai mana hisaban yasiran, kar kai mana hisaban asira. Allah ta'ala ya ce inna Allah latifun khabir. Ko kuma shi cikin maganar Luqman, ka sani Allah latifun ne, khabirun. Wato cikin sunayen Allah akwai waɗanda suna da wayar fassarawa da Hausa, suna da wayar fassarawa saboda me? Saboda yaren mu ba kai yaren Larabci ba. Muna cewa wasi'tu kitaballahi lafzan wa ghayatan wa ma dhiktu an ayin bihi wa idati, fa kayfa adiqu al-yawma an wasfi alatin wa tasfiki asma'il mukhtara'at. Yau sai ka ji Larabawa suna kalmomi technologiya, television, internet. Larabawan da ba haka suke ba. Duk abin da ya zo ba suna guda ba, suna 100 gare shi. Wannan da ka ganta wallahi da zamanin jahiliya take, da yanzu ta yi suna 100. Muku sai dai sunan kamfuna, amma dai tana nan waya ko ba haka ba? Akwai lokaci da aka yi fira da Professor Abdullah Tayyib, dan Sudan ne, ya yi zama nan BUK.
Har titi ke akwai a biyu ke share Abdullah Tayyib. Wata rana BBC suka yi fira, suka ce wai gaskiya ne Al'asad zaki yana da sunaye 100 a Larabci? Sai ce ƙwarai da gaske. Suka ce kawo mana biyar waɗanda babu alifin, babu sinun, babu dalun. Da ya ringa zano sai da ɗan jarida ce ya isa haka ranka ya isa, ya isa, ya isa. So duk abin da suke ta'amuli da shi yana da sunaye da yawa. A Hausa Sakkwatanci ɗaya yake da ɗan wannan rarrabewa. Eh, za ku ce na yi son kai ko? Amma gaskiya ce ai. Yanzu da ina kama ka abubuwa guda biyar wanda duk abu ɗaya ne amma su fi su dauna, amma kai guda ɗaya ka sani a ciki. Wannan gaskiya ce a Hausa. Abu guda amma in ya canza sifa, in yana caccanza sifa, sai ya zama muna da sunaye daban-daban gare shi. To Larabawa sun rubuce mu sun shanye, sun ma shanye kowa a duniya, ba wanda ya kai su. Ai ba za ka yi mamaki ba Allah ta'ala ya dubi duk yarukan duniya ya saukar da babban littafin sa da wannan yaren. Ai ka san yaren ya kai ya isa. Wato ina so in ba da uzuri wajen fassara latif, sai da in ta ba da misali. Wacce Allahu latif, ko ba haka ba? Yanzu misali wannan tagar ai mutum na iya shigowa cikinta, ko ba haka ba? Giwa na iya shigowa cikinta. To mutum ya fi ta zama latif. Kai kuma yanzu akwai kafar da mai ce misali mai ce sauro zai shiga, kai kuma baka iya shiga, shi ko ya fi ka zama latif. Wato idan aka ce lutf yana ɗaukar fuskoki da yawa, amma a babbar ma'anarsa shine cewa akwai sassauci cikin lamarin Ubangiji. Duk ta inda ka zo masa yana daidai zai tarbe ka. Sannan ya ce khabir, masani ne, ƙwararre ne, ba abin da ya gagare shi. La takhfa alaihi khafiyatun fil ardi la fis sama. Kaga Ubangiji ya cike wannan da can cewa in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Kamar ce inda Allah ta'ala ke cewa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fi samawati wala fil ard wala asghara min dhalik wala akbar illa fi kitabin mubin. A wata ayar wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Duk wani ganye a duniya da ya faɗi Allah ya san da shi, ya san daga ina ya faɗo, me dalilin faɗuwarsa, ƙarfin iska ne ko expiring ya yi lokacinsa, rayuwarsa ta ƙare ya yi lauɗi ya faɗo, ko wani ne ya girgiza iccen da ƙarfi ko sare shi aka yi, sannan da ya faɗo me ya makomarsa. Duk ganyen da ke duniya, bishiyar gidan kaɗai a baka wannan aiki gare ta ta ishe ka. A daina maganan wai duk duniya da dazukanta. Ka san ita duniya suna ta tara, kowa da duniyar da ya sani. Wata baiwar Allah mijinta malami ne, Zamfara ne, a garin Gusau. Ba taɓa zuwa ko ina ba, nan Gusau aka haife ta, nan ta yi karatu, nan ta yi aure, ko ina ba taɓa zuwa ba. Wannan zai je wazi Katsina sai ce to ai Ladi ya kamata ki tashi mu je tare da ke, ta ce ai ko ina so in ga duniya. To fa aka fita daga Gusau aka yi ta tafiya, daga daji ɗaya ake ketawa har aka kai Ƙauran Namoda. Ta ce malam ya ce, ta ce a shaka duniyar Allah take, ko lokal gabe uku ba ta je ba. Wani shi ma a Kebe ya irin wannan mai wa'azi yana faɗin ilmi ya fi ƙasa yawa. Sai ce hey, ka taɓa zuwa dazin tsakanin Jega da Ɗakin Gari? Ka taɓa zuwa Ɗakin Gari? Ka taɓa shiga dajin Ɗakin Gari? Ce to ci gaba da labarinka. Wato kai da ke ce ilmi ya fi ƙasa ya, inda ka je Ɗakin Gari ka ga irin ƙasar da to da ka san ilmi bai kai ƙasa yawa gare ta ƙwarai da gaske. To duniyar, iyakar duniyar da ka sani, iyakar iliminka ne yake tsayawa. Shi yasa baka iya suranta abin da ya wuce abin da ka sani. To Allah khabir ne, masani ne, ba abin da yake ɓoya gare shi kowane iri ne. Shi yasa shi Allah ba a masa sirri, domin abin da kake so ka sirranta din kafin ka nasa shi a zuciyarka ya san da shi. Ballantana lokacin da yake a cikin zuciyarka, ballantana lokacin da zaka tsegumta mai wani shi. Shi yasa Allah ce ya'lamu sirra, sai ce wa akhfa. Ya san sirri. Sirri daman ni da kai ne muke yi, Da ni da wani ne ko? Ga ni ga ka mu kus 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 mu yi labari. Sai Allah ce to wanda ya fi wannan boyewa ma Allah ya san shi, shine wanda a zuciyarka ka bar shi baka faɗa ba. Shi yasa ba wanda ya san gaibi sai Allah. Don me? Don kowa na da iyakar abin da ya sani. Yanzu ni na sa abin da ke aljihuna, amma liman ka sani?
A ina?
Ni ma ban san abin da ke aljihunka ba.
Ba komai.
Ko tanka. Malam Ibrahim, ka san abin da ke aljihuna? To ni ma haka. To haka din ne. So kowa na da iyakar inda ya sani, amma Allah iliminsa ba ya da iyaka. Shine ma'anan khabir. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa yana ba da labarin wasiyoyin Luqman. Ya bunayya aqimis sala. Dan zaka gane Luqman ɗin nan babban malami ne, ko da ba annabi ne. Da ya gama bayanin Ubangiji sai zo ga me? Ya zo ga sallah. Haka babu addinin da babu sallah a cikinsa. Addinin da duk zaka yi in babu sallah a ciki ba addini ba ne. In uwanmu abokan zaman mu suna bani tausayi wallahi. Shekaran jiya a Cote d'Ivoire har leƙawa na ɗanyi na ga wasu abubuwa da ke gudana a coci. Nan da shigowa ta cikin Kubuwa jiya, shekaran jiya kenan, na gaggana ta abubuwa da hidimomi sun bani tausayi. Shewa, kuwa, waƙa, ba wani tsayayyen abu. Kuma kana salatu inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. Sallah a tsaya, a yi karatu, a yi ruku'i, a girmama Allah, a tsarkake Allah, a roƙi Allah, wannan sai musulmi. Saboda ni'ima ce babba a gare ka Allah ya saka cikin masu yin sallah. Barka umar raki'in. Sai ce ya bunayya aqimis salah wa amur bil ma'ruf wa nha 'anil munkar. Kai wa'azi, ka bar shirka, ka tsare tauhidi, ka tsayar da sallah, ka zama mai wa'azi mai faɗa ma mutane gaskiya. Wanha 'anil munkar, ka faɗi alheri ayi, ka hana, ka faɗi sharri a bari. Sai ce wasbir ala ma asabak. To kuma duk abin da ya same ka yi haƙuri. Saboda bai yiwa ka ce ka tsaya kan tauhidi, ka lazimci masallaci, ga ka kana wa'azi, muka ce ba za a zungure ka ba. To shaidan ya ci me? Wai da nace Allah ya ba kowa lafiya, sai wani likita ya ce haba malam mu ci me? In kowa ya samu lafiya likita me zai ci? Malam Ibrahim duk a rufe bankuna. Eh? Kuko ku ci me? Ma'aikacin banki zai ce mu ci me? To dole ne shaidan ya sa a takura maka. Sannan a rayuwa dole ne ka yadda cewa ba wanda yake zaunawa perfect cikin ni'ima da jin daɗi. Dole akwai abin da zai samun ka. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Dole a fitine ka. Shi yasa da yawa in mutum ya kawo mini matsalar sa na ji ta, sai in tambaye shi wace matsala gare ka banda wannan? Ce wallahi malam ba da matsala. Ya lafiyar jikinka? Lafiya kalau yake. Ya zamantakewar ka da iyalinka? A'a, daren ba matsala. Ya wurin aikinka? Alhamdulillah ba. Duk komai ka tambaye shi. To don wannan ba za ka yi haƙuri ba? In ce kar ma ka yi addu'a a ɗauke maka ita. Don ba a zama babu jaraba. Wannan da ka riga ka sani, ita haƙuri da ita. In ka rabu da ita za ta bullo wani wuri, kila ta faɗo wanda ba ka yi haƙuri. Kila kana managing director, wata rana ka fito da tawul saboda Talatu ta tayar ma da hankali. Eh ƙwarai, akwai manajan da ya kana sai da ya zo ya zauna kan tebur ma sai da ya zo cikin kai da lafiya, ya ce tawul na gani gare ka, ya ce shege hajiya, ta tayar masa da hankali. Don haka da fitowa wanka ya ga wurin fita bai tsaya, sai ya ɗora babbar riga kawai ya dai fita tun bata shigo ɗakin ya yi ofis. So ko a jarabce ka ta wajen matarka, ko wajen lafiyar jikinka, ko wani mai gidanka ya takura maka, ko wani ma ƙaramin ma'aikacinka ya tsane ka ya rinka kawo maka cikas, dole ne dai a samu matsala a rayuwa. To dole ka ɗauki halin haƙuri, wasbir alama asabaka. Haƙuri iri uku ne, amma nan guda yake magana: haƙurin bin Allah, haƙurin barin saɓo Allah, haƙuri da ƙaddarar Allah. Idan ƙaddarar Allah ta zo, akwai hannun ɗan adam ciki, sai ga mun laƙe mashi. In yanzu wani zunguri motarka, kai fa ka san ƙaddara ce, dole sai abin nan, amma shi kenan za ka laƙe masa.
Amma yanzu misali in iska ya zo kware kwanon gidanka, to me za ka yi kuma? Sai ka dawo kai ta zagin kafintoci? Ya ce inna zalika min azmil umur. Yin wannan na cikin manya-manyan abubuwa, yana cikin manyan al'amura. Sannan ya ce masa to wala tusair khaddaka linnas. Ka gani abu wato fiqihun Luqman ke bani sha'awa. Yadda yake gangarwa, ya faro da tauhidi, ya zo ga sallah, ya zo maganar wa'azi, sai ya fara maganar ayi haƙuri, to sai ya zo maganar ɗabi'u, halaye, zamantakewa. Wala tusair khaddaka linnas, kar ka sun yadda ka karkatar da kumatunka daga mutane. Mutum ya zo ka ɗaga fuska kai kamar baka gan shi ba, kana isa, kana ɗiga, kana takama, kana ƙasaita. Wala tamshi fil ardi maraha, kar kai tafiyar iko da ƙasaita akan ƙasa. Yace inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son mai takama mai kuri. Kai dai ka gudi kafi jama'a, da me kafi su? Baka tuna asalinka. Wani sarki ya daka ma wani ma'aikacinsa ƙara tsawa, ya ce halan baka san ko ni wane ne ba. To ka san ishtaddi azmatu tanfariji, duk lokacin da ka kai mutum gaban godawa zai yi. Sai ce na san ko kai waye. Awwaluka nutfatun qazira wa akhiruka jifatun, awwaluka jifatun nutfatun mazira wa akhiruka jifatun qazira wa anta bayna jambayka tahmilu al'azira. Mace na san ka bana. Farko wani kaskantaccen ruwa ne an kalice ka da shi, ƙarshe wata lalatattar gawa za ka zama tutu a cikin cikin ka yanzu haka. Ya fusata. Kaga dole dole sarki ya sassauta. Wai ma'ana baka san kai waye ba. Yace waqsid fi mashik, tafi a hankali, ka daina ɗakin ƙasa kana yadda ka ga dama. Waghdud min sautik, yi magana mai sassauci, ka daina ɗaga murya. Yace inna ankara al-aswati la sautul hamir. Duk cikin muryoyi ba wadda ta fi zama abin kyama kamar ta jaki. Jaki ya fi kowa ƙara, don haka inda babban murya martaba ce da jaki ya fi mutum. Kamar yadda ake cewa misali, inda tsiraici daraja ce, da dabbobi sun fi mutum. Saboda haka a wurin magana ma ka sanya za ka yi magana da mutane, amma fa ba yana nufin wai ka sukukuce ka lalace maganar kama ba a ji wai kai na Allah ne. Shin wasu yan Luqman akwai inda yake cewa kar ka rinka yin irin abin da zai sa mutane su ce kana tsoron Allah alhalin fajirci a cikin zuciyarka. Akwai da yawa wanda zai ari rigar tsoron Allah don a yabe shi, alhalin fajiri ne. Yan uwa, wannan shine ƙarshen wasiyoyin na Luqman wanda Allah tabaraka ta'ala ya kawo a cikin Alƙur'ani. In muka lura, wato akwai abin izina da lura da yawa a ciki. Babba daga cikin su dai, dole ne mu kula da 'ya'yanmu, mu yi renon su yadda ya kamata, mu tarbiyyantar da su, mu rinka ba su shawarwari da nasihu waɗanda za su inganta musu rayuwarsu. Na biyu, mu kanmu wannan wasiyoyin muna buƙatar su, muna buƙatar mu yi aiki da su. Kuma sun haɗa abubuwa guda uku. A cikinsu akwai tauhidi, a cikinsu akwai ibada, a cikinsu akwai mu'amala. Waɗannan turaku ne guda uku da ba ka shiga aljanna sai da su. Wanda mutane suka fi sakaci da shi shine na ƙarshen. Abinda kowa yake ɗauka ɗan aljanna shine wanda ya tankwahe ga sallah kamar baka. Ɗan aljanna shine wanda fi kowa riƙa carbi yana zikiri. Ɗan aljanna shine wanda fi kowa yawan karatun Qur'ani. Ɗan aljanna shine wanda fi kowa ilimi yana ta wa'azi. Ɗan aljanna ɗan ibada kawai muke kawo. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Mu'adh yana cewa wa hal yakubbu an-nas ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Akwai abin da ke kai mutane wuta kamar harsunansu. Za ka tara lada ga mai yawan gaske, kai azumi a lokaci mai tsananin zafi, ga lada ta taru, ka zo ka ci naman wani a bashi a ƙara mai cikin wani abu. Wannan shine muflis. Ina je mana tsoron mu zan muflisun ranar alkiyama. Duk abin da ake na shiga aljanna yayi. Annabi ya ce waye matsiyaci? Suka ce wanda baya da kotar. Ya ce a'a, Matsiyaci ya tara tauhidi, ya tara ibada, ya zo lahira la ibada lada, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya mari wannan, ya ci amana wannan, ya ha'inci wannan. Fayuta li hadha min hasanati wa li hadha min hasanati, sai a rinka rabon gadon dukiya ladarsa. Kai me ka zo da shi? Ce ni mari na. Sai a ce ɗibi azumi 7 cikin Ramadan na 1439, sai a miƙa mashi. Kai kuma ba? Sai ce mahaifiyata ya zaga. Oh, to shikenan, to a haɗa azuminsa na 1438 da 1437 a baka. Kai kuma wannan fa? Wallahi cin nama na yi, zaunawa ya yi a gidan rediyo ma ya zazzage ne ci mutunci na. Don sai a ce to mutum miliyan nan suka saurari rediyon nan, sai mala'iku su kawo rekod, sai ce to shikenan, a ɗebo adadin sujaddai daidai wannan adadin na mutanen a miƙa. Kankace me wannan duk ladarsa ta ƙare. Sai a dawo su tasu ce Ubangiji mu mu samu ba, kuma ya ci amanar mu, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza. Sai Allah ce to ba ku da zunubai muna, sai ce ku kawo a bashi. Shikenan sai a zaga shi zunubai, sai mala'iku su saka su daure shi su jefa shi cikin wuta, wal iyad billah. To wannan shi da abin da nake tsoro. Muna ba ibada muhimmanci, musamman idan a fili take, idan a sarari ake yin ta. Ko sadaka ce kaga mutane na ganin ka, sai ka ji ka hi kuzarin yin ta. Amma duk abin da yake na ɓoye ne ba mu kimanta shi. Duk abin da zaka zagayo daga kai sai liman kai, sai ka ga ba ganin kima, sai inda ba lasfika za a ɗauka a faɗi. Sai dina Umar ya ga wani matashi yana sallah masallaci, yana ta kuka yana hawaye, sai ture shi ce kai sallama, gida ake wannan ba nan ba. Ƙwarai da gaske, gida ake sallah ana kuka, masallaci ba a gwadin wannan. Ayyub bin Abi Tamimah as-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala babban malamin hadisi ne, tsananin so da ƙaunar manzo Allah. In yanzu yana ba da hadisi ce qala rasulullah, sai wani shauƙi da bege da kewar manzo Allah ta kama shi, sai hawaye su dararo masa, sai haka ce kai, sai ya dan taba hanci, sai ya ce majina akwai tsarguwa, wai ya gwada maka ku majina ce ta sashi hawaye, alhalin sun manzo Allah ne ya sashi hawaye. Suna ɓoyon ibadarsu kamar da kuke ɓoyon kuɗaɗen ku. So ya kamata mu zan mutane masu kyautata ibada, masu ɓoye ta, sannan kar mu rosa ta. Ba abin da yake kai mutane aljanna kamar taqwallahi wa husnul khuluq. Kana tsoron Allah kuma ka zan mai halin ƙwarai, ya zan duk inda aka motsa alherinka ake faɗa. Gidanka a yabe ka, matanka na jin daɗinka, ‘'ya'yanka na murna da kai, maƙautanka na kewarka in baka nan, a wurin aiki farin ciki ake in kayi su, a masallaci kowa gane ka yana jin daɗi. Yi ƙoƙari ka zan mai kyautata ma mutane. Wannan taƙaice shine saƙon da waɗannan wasiyoyi suka kunsa, kuma lokacin da ya kamata mu tsaya ya riga ya cika, lokacin rikodin ya cika cip cip cip, minti 59. Abinda muka faɗa bisa sawaba, Allah ya ba mu iko aiki da shi, da mai kuskure.